Amincin Allah da ni'imominsa su ƙara tabbata ga manzon tsira, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka zalika amincin Allah da ni'imarsa su ƙara tabbata ga ku masu kallon mu. Sunana Fatima Abubakar. A duk lokacin da mutum yake cikin wani damuwa ko yake cikin wani yanayi, to zai iya yin wannan sallah domin Allah Subhanahu wata'ala ya biya masa buƙatansa da gaggawa. A duk lokacin da kake da wata muhimmiyar buƙata kuma kana son Allah Subhanahu wata'ala ya biya maka cikin gaggawa, sai kai sallah raka'a biyu a daren Juma'a. A kowace raka'a za ka karanta Suratul Fatiha. Idan an zo daidai wajen iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai a maimaita ta sau 100. Sai a karanta qul huwallahu ahad sau 200. Haka za a karanta kuma a ɗayar raka'a ta biyu. Bacin an sallame, sai a ce la haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim sau 70. Sai a yi sujjada a ce ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi sau 100. Duk wanda ya wannan sallan ba zai tashi a inda ya sallan ba face Allah Subhanahu wata'ala ya biya masa abin da ya roƙa. Wannan sallan an jarraba an gani, sai mu dage a duk lokacin da muke da wata muhimmiyar buƙata a wajen Allah Subhanahu wata'ala, sai mu zauna mu yi wannan sallan. Insha Allah a wannan lokaci iya abin da nake tafe da shi kenan. Domin kasancewa tare da ni a cikin shiri na gaba, za ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da haka nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.